Amarya, amaryar TikTok, amaryar TikTok.
Hana ka.
Gaskiya ne.
Ko in ce kai kaza, ko kar kai kaza, in hana ka.
Gaskiya ne.
To yanzu na salihe maka duk abin da za ka yi, duk abin da kake so ka yi, wallahi na zare hannuna. Saboda wannan matan mahaifiyar matarka, ba zan yadda in bari su sa maka hawan jini, bugawa zuciya, ina nan na saki baki ina kwance ina bacci, a bugo min waya ce zuciyar Sule ta buga ya mutu ba. Saboda haka abin da nake so da kai, duk yadda ka samu ka aura ko ka samu sa'ida ta wani ɓangaren, ko kuma ka bugo min waya ka ce ina amaryar ta tare, yaushe za ki zo ki ganta, in ce Allah Sule, Allah ko yi maka albarka. Na yadda. Lafiya.
Allah ina.
Da na yarje ma wallahi.
Yanzu dai ina da yanci?
Yanci mai kyau, kama hanya ka tafi. Ubangiji Allah ya tsare. Allah ya kai Allah ya kai mun kai lafiya.
Allah ya saka da Allah ya saka da alheri.
Allah ya tsare.
Yawa abiyar. To fa an zo gurin.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sa. Amarya, amaryar TikTok, amaryar TikTok, amaryar TikTok.
Ina? Kin ga nan shi ne master bedroom ɗina.
Salamu alaikum. A'a. To, dankari. Sule ai ka tafka gida. A a a a. Wannan sai ka ce ana fada gwamnati?
Inna wane mutum?
Wallahi sai ka ce wannan fada gwamnati ne.
Za ku kwatanta nan wajen da fada gwamnati, ai sai dai ka ce nan a kurki ne ko?
Ai zakaran ka raƙumanka, ai kuma sanda hannunka da shi kake kai duka, Sule.
Gaskiya ne.
A'a, masha Allah. To wannan guri yayi kyau, wannan gida yayi, kayi ƙoƙari Sule, kayi aiki ba dan ƙarami ba.
Gaskiya ne.
Tabɗi to Ubangiji Allah ya sa lafiya ta mura. Sule kayi aiki, kayi ƙoƙari.
Wallahi to bari mu je ki ga falon yanzu. Ai na ka fara kawo ki ɗaki na ne.
Masha Allah.
Nuna miki kuma ɗaya a wannan falon gidan.
To, masha Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Masha Allah. A'a. Ka. Allah ya yi. To. A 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 a. Masha Allah Sule. Masha Allah, gida ya yi kyau kyau iya kyau. Kai Sule, Sule ka yi gida fa. Gaskiya ka yi ƙoƙari Sule, ka yi gida. Tafki, masha Allah. Alhamdulillah, wannan gida ya yi iyayi.
Idan kin ga addu'o'inki da fatan alkhairinki suka sa gashi har Allah ya sa na gama gidan nan cikin kwanciyar hankali. Sai kuma a ci gaba da yi mana addu'a yadda Allah.
Sule, addu'a ayyinta ake ba dare ba rana. Ni ban ga ranar da za ta fito ta koma daga Ubangiji ba Sule ban yi muku addu'a ba. Babu ranar.
Addu'a kullum cikin yin ta ake yi wallahi.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya buɗa.
Amin.
Kai, Allah ya sanya alkhairi wannan gida.
Bari in ka miki ruwa ko?
Wani irin ruwa? Ni ba zan sha ruwa ba, ba na jin kishin ruwa. Ni ban ma tambaye ka ba. Ina Humaira ta shiga tunda na zo ban ganta ba.
Kin ga da shiriri ta manta ne in sanar da ke in ce miki kin san sun je tana ta gyaran shago, za a buɗe shagon cikin satin nan. To an yi bubbuga irin kantocin nan kuma an kawo kayan, wani abokina na sa ya haɗa mata kayan suke kasuwancin. To an kawo kayan za su je su dan sassaka a shago kafin aka zo buɗe, kin ga ai za a tarar da shagon da kaya a ciki.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ƙwarai.
Daman ta gaya mu, ta ce za ta buɗe shago in nake zo ki gan ta gaya mu. Shi yasa abu biyu da ya kani in ga gida kuma in je in ga shagon ta shi ma in sa masa albarka. To tashi za mu yi mu tafi kawai. Tashi mu fita.
A ina ba dan samu miki wani abu ki dan saka a baki.
A'a, mu je ka da Allah me zaka samu bayan Humaira ce me ka iya.
A ina ni ma fa kin san na dan goge a dan dafa abincin nan.
To ni da yanzu mu je ka kai ni kawai in ganta.
Indomie da yanzu in na girka miki shi ina ga miki ne yanzu ba la indomie.
Me? Ah, to ai kaji abincin yaran kuma zo mu je. Kai, Sule, a'a.
Amarya, amaryar TikTok, amaryar TikTok, amaryar TikTok.
Ai, masha Allah. Ka, to,
Na kin ga guri.
Humaira.
Na?
Kai, wannan guri ya yi kyau wallahi tallahi.
A ƙwarai da gaske guri kam yayi kyau inna wallahi.
Allah ya sa alkhairi.
Amin ya rabbi.
Allah ya sa albarka, guri ya yi kyau wallahi.
Amin ya rabbi. A guri yayi ba laifi.
Amin.
Humaira, guri ya yi kyau tubarkalla wallahi, guri ya yi kyau masha Allah.
An gode.
Allah ya tsona idan asara.
Amin ya Allah.
Sa albarka wallahi guri ya yi.
Amin inna.
Wallahi ya yi, Allah ya ƙaro buɗi da wadata da kwanciyar hankali.
A na ce inna kin dai mata nasiha da na ce ai.
Na'am. Sule, na mata nasiha. Ai da ka ba mu ma maganganun ne ta mata nasiyoyi kala kala. Ko ba ka ba Humaira?
Tare shi inna ya sani.
A inna kin san dalili da yasa na ce ai mata nasiha. Kin ga yanzu za ta fara kasuwancin nan kuma kasuwanci za ta yi mu'amala da mutane daban-daban. Ya kamata ta kiyaye ta san tana da aure, akwai hakkin aure a kanta, akwai kuma ta san yadda za ta yi sana'an nan saboda ta bambance haram da halak. Yana da kyau a ce a mata nasiha, shi yasa dama an damu na ce a yi mata.
Sule za ta kiyaye. Za ta kiyaye. Ni yanzu tunda na zo na ga guri na sa albarka. Guri min daɗi yayi daɗi yayi kyau. Zan kama hanya kuma in tafi Zaria.
Ah, inna ba ki bari sai gobe ba?
A'a.
To, ni ma na ɗauka inna kawai kwana za ki yi washe gari da sassafe ba sai ki wuce ba.
A'a. Dama abin da ita da nake na in zo in ga guri kuma na ga guri yayi kyau yayi kyau yayi kyau. Na ji daɗi. Allah ya riƙa miki Aisha.
Amin ya Allah.
Allah ya taimake ki, Allah ya buɗa.
Amin inna.
Allah ya buɗa ya kare, Allah ya kare, Allah ya kare. Allah ya sa albarka.
Amin inna.
Allah ya sa albarka.
Amin inna.
Wallahi guri yayi kyau. Sule, guri yayi kyau. Mu je.
To, masha Allah, eh kenan mu je. Sai na dawo.
Ina zuwa, ina zuwa.
To.
Bari zo kankara shi, ina zuwa inda kake da ina.
Me zaki? Ka san wannan yarinya.
Ta.
Amarya, amaryar TikTok, amaryar TikTok, amaryar TikTok.
Inna mu?
A'a.
Ashe baki tafi ba.
Humaira.
Ashe baki tafi ba. Na ji daɗi.
Kin san dai halin mutumin naki mai gidanki mijinki. Mijin nan naki ba yadda ban yi ba Sule. Billahi lazi har mun doshi tasha. Kawai yaron na sai yo shatale tale juyo kan mota. Kawai Dawo.
Ya kyauta gara ni da aka yi haka saboda ina ni da ma can ban so ki tafi ba. Gaskiya na ji daɗi. Kawai dai bai kyauta mun ba, ai da sai ce in taho da kifi in miki abin da kika fi so miki farfesu.
Ba. To ai kaji ni dai ki bashi in dai ni ma.
Bata ɓaci ba yanzu ma text zan mishi shigo mana da shi in miki a haka wallahi.
Kai. Umaira?
Kai amma na ji daɗi na gaskiya gara da baki tafi ba. Haba ai gajiyan zaman mota ma sai ya ishe ki.
Gaskiya. Kai Umaira, Umaira sannu da ƙoƙari. Wannan shago naki yayi kyau wallahi tallahi. Allah ya ƙaro arziki, an zuba dukiya. Kai alhamdulillah. Gaskiya kin yi ƙoƙari, Ubangiji Allah ya riƙa miki, Allah ya sanya alkhairi a ciki. Allah ya buɗa, Allah ya ɗaukaka shi fiye da haka ma. Wallahi yayi, Allah ya tsare. Wallahi yayi Humaira. Wallahi yayi kyau sosai wallahi masha Allah.
Yanzu dai na barin dai dafa miki da wani abin duk da haka.
Kai.
A zauna haka ba.
Sannu da ƙoƙari. Kai, Sule gardama ne da shi wallahi tallahi. Ka banni in tafi gida yanzu ta dawo bata huta ba kuma ta faɗa kicin fi sabilillahi. Haba. Ai da wahala.
Amarya, amaryar TikTok, amaryar TikTok, amaryar TikTok.
Gaskiya Umaira gida yayi kyau. Masha Allah.
Da sosai.
Kin ga kalolin nan da kika zaɓa sun burge ni wallahi. Ke ki iya zaɓen kala. Yauwa Humaira, na zo ne akan maganar tafiyar mu. Dama kin ce sai kin tare a sabon gida. To na yi shiru ne na ci bari in bari ku gama uzurin ku tukunna. Sai na zo na jiki shiru na ce bari dai in zo in tuntuɓe ki. Anya lafiya kuwa? Ya maganar tafiyar tamu?
Wai Dubai kike magana? Zai ai ni na samu Dubai a kasuwar Kano. Wani yaya ya haɗa ni da shi in gaya miki yana sai da atamfofi, laces, mayafai. Kin ga kayan da na karɓa a gurin shi ga araha, ga kyau. Unique kaya fa ba irin wanda kina zuwa kasuwa zaki gansu ba. Ai in gaya miki ni yanzu zance ya ƙare babu wani tafiya sannan dama yaya baya so. Na haƙura.
To ai na ɗauka zai yi farin ciki da maganar tafiyar. Shi yasa ma na damu na ce bari dai in zo in ƙara tuntuɓan ki akai.
Kin fa san yayi da kishi. Ke ma kin san fa ba zai bari ba. Ni yanzu na kusa kammala komai ma kayan shagon ma in gaya miki kusan duk na gama sakawa. Dama kawai so nake in surprising ɗinki sai dai kawai in kira ki in ce zi da kin zo kawai in kai ki gani.
To shi kenan. Masha Allah. Allah ya sanya alkhairi, na yi farin ciki da hakan ma. Ai hakan ma nasara ne. To.
Amma fa akwai yar damuwa zai. Kin ga ga gida ga kula da yaro ga kuma shago ni yanzu kawai damuwa na wace ce zan ɗauko ta taya ni zama a shagon nan.
A'a ke ko in wannan ne ai ba matsala ba ne. Ga Hanan ƙanwata, kin san fa ta gama secondary school yanzu haka tana zaune a gida ba wani aiki.
Kai amma fa na ji daɗi zai. Gaskiya na yi farin ciki kai Allah ya bar zumunci.
Amin ya Allah.
Amma kina ganin mama za ta bari?
A me zai hana haba? Mutum yana zaune kuma ya samu abin yi da gudu ma za ta bari kafin mu ga abin da Allah zai yi nan gaba in makarantar ne in auren ne dai duk wanda ya samu za dai ta zauna yanzu tare da ke insha Allah.
Alhamdulillah shikenan wannan matsalar ta ƙare da ka je ka ɗauko bari a gara ka ɗauko na gida. Gaskiya na ji daɗi zai thank you. To yanzu me zan kawo miki tea za ki sha ko kuma ruwa kike so ko lemo ko me kike so?
Ruwan ma ya isa.
Amarya, amaryar TikTok, amaryar TikTok, amaryar TikTok.
Yanzu dai ka ce mun lower arm da upper arm za a canza ko? To shikenan a canza su mana. A canza kawai. Eh, a canza babu problem. Dan shikenan sai in san yadda zan yi. Eh, haka ya dace mana. Kaga zan zo, zan zo. Sai na zo. Eh, kawai dai a tura in yamarin ya turo maka zo in gani kafin a canza.
Masoyi zan wuce.
To ina yaron kuma?
Na fashi tare da Sadiya mana.
Kamar ya kin bashi da Sadiya. Wai kina nufin yau ma fita zaki ki bar yaron nan a gida?
Kuka yake yana yawan yin kuka sannan ban ƙarasa aikin shago ba yanzu in naje da shi reno zan yi ko kuma riƙe bebin zan yi sannan na tafi da Sadiya kuma akwai aiki a gida ba zai yi tafi da ita ba dole in tafi ni kaɗai kuma na ban masa abinci golden ɗinsa yana nan na ban mai komai. Allah.
To kin ajiye abinci Yana da buƙatar abinci ne a tare da mahaifiyarsa sama da abincin da ake siya na shago a ajiye masa. Wannan ba daidai ba ne. Ko musulunci ya yadda a shayar da yaro shekara wata 1 zuwa wata kusan 16 ko 17. Kusan shekara 2 haka aka ce kafin a yaye yaro. Yaron nan tun yana wata 7 yake ganin azaba da masifa irin na mahaifiyarsa. Kin fita kin bar shi. Kuma ni ban isa miki magana in ce ki ƙoƙari ki dawo ki riƙa kula da yaron nan ba. Kullum sai kin zo min da excuse in kin je shagon ki a titi yake a tsakiyar rana kike, me yasa ba za ki ajiye shi ba? Yayi wasan sa a tsakiyar wannan ɗinki bayan kina yi.
Ba fa zai yiwu ba ne ba, ka yi haƙuri. Ka ce min mota ba ta nan, to da me wai ma zan ji ne? Bolt fa zan yi, kuma ga yaro, ta da me zan ji to haba.
Kin fa bana son wannan abun fa. Za mu samu matsala da ke fa. Allah za mu samu matsala.
Ya haƙuri.
Daidai ne yanzu kawai ki riga yawo da wannan ɗan ƙaramin.
Bolt fa zan yi, kuma daga ƙofar gidan nan sai shago na fa.
Shi Bolt mai Bolt ɗin muharramin ki ne in ya ganki a irin wannan mayafin?
A'a.
Ko ku ke baki san yanzu ke property wani ba ne. Property na ce, haramun ne ki fita wani ya kalli tsirecin ki, ko budurwa ba a yi ta riga bubbuɗe jikinta haka ba bare matar aure. Me yasa ba ku gane wai akwai haƙoƙi a rataye a wuyan ku da Allah zai kama ku ya kona ne? Dole dole ku mata ba za ku tafi wuta ku kaɗai ba sai kun jawo wani kun haɗa da shi kun kai shi wuta. Ina ƙoƙarin in jawo ki yanzu ni ƙoƙari ki tura ni cikin wuta, wannan irin masifa ne.
Ya haƙuri.
Na faɗa miki zan samu matsala da ke akan irin wayannan mayafin. Allah zan samu matsala da ke akan irin wannan mayafin. Ki kiyaye, bana so. Bana so. Ba Bolt ba ko menene, in ba za ki iya sa mayafin da zai rufe ko ina miki jikinki ba, wallahi za ki daina fita shagon nan. I bet you wallahi za mu samu matsala.
Na haƙuri.
Ki tafi ki. Babu damuwa, babu matsala. Amma dai ni Usman kawai ni ina da issue. Ka dai hau ka ji ƙarar wannan ɗin sosai ko? Za ka ji yana ɗan kat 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 kat. Kuma lokacin ana gudu sosai da shi baya ba eh ina ɗan zuwa Usman, eh ina zuwa. Ya kai? Ba damuwa, in na fita anjima zan siya mishi a supermarket. Eh ina jin ka. Eh yana zaka ji yana kat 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 kat, amma in yayi gudu ni dai kawai yanzu to upper arm da lower arm kake magana. Su za a canza, upper arm da lower arm. To ba matsala, ni ai issue na kawai. Eh.
Amarya, amaryar TikTok, amaryar TikTok, amaryar TikTok.
Yawwa to ba gari kaga guri. Ya Sadiya? Yawwa, yawwa, da ba bi baba baba kai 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 kalli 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 yadda yake.
Yawwa, lafiya.
Je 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 je, dama ya fi saba da ki. Kaga gudu na yake fa.
Sarkin rigima.
Eh?
Sarkin rigima.
Kai.
Ya a dafa breakfast.
Ah, bashi bashi kawai.
Sarkin rigima.
Allah bismillah bismillah dai gari. Bismillahir rahmanir rahim.
Wallahi wato.
Kaga gida.
Gaskiya gida yayi. Ba da ya rage mana kawai mu sha biki.
Biki wani biki?
Saboda Allah yanda ka shato gidan nan guri-guri ko ina guri ya yalwata. Ai yafi ƙarfin zaman mace ɗaya.
Kaga ka rufa min asiri. Ni ba zan iya rigiman nan da kanwarka ba.
Kana jin tsoron ta kenan.
A'a ba wani tsoro, to in ma ka ji tsoro yanzu matan ba abin tsoro ba ne.
To kai wanda abinka ka shato gida haka gashi nan ko ina wanda daga ganin sa an san cewa ba dan mace ɗaya aka gina shi.
A to yanzu dai dan mace ɗaya ne. Kar ka sa ta ji. A to daɗin sa ma ba ta gidan shi yasa na nake ta sake nake biye ma.
Ba ta gida. Ina ta tafi kuma?
Ta tafi shago. Ai baka je mana shago kwana biyu ka je kai mana addu'a ba.
Shago.
Eh mana.
Menene shago?
A'a bata faɗa maka ta buɗe shago satin nan ba.
Bari in gaya ma maganar gaskiya. Yarinyar nan fa yanzu gaba ɗaya ni ta tattara ni ta ajiye ni gefe guda. Ba ta shawara da ni, ba ta sanar da ni komai nata yanzu in ya faru ko zai faru. Saboda dai huɗubar da mahaifiyarta ta yi mata ita take ɗauka. Ni yanzu gaba ɗaya da ita da mahaifiyarta sai dai na zuba musu wannan.
Kana nufin wai bata je ta sanar da kai akan ta buɗe shago satin can da ya gabata ba?
To ni dai bari in tattare ma zance. Gaba ɗaya dai ba ni da labarin wannan shago domin bata gaya min ba, ta sanar da ni ba kwata-kwata.
A'a to ni yanzu on behalf of ita Humaira, a madadin Humaira ina baka haƙuri. Kai haƙuri ba a kyauta ba. Kuma insha Allahu in ta zo zan mata faɗa, zan mata nunin kuskuren da ta yi. Ai babban wa uba.
Ta ɗauke ni da muhimmanci kenan yanzu. Shi yasa za ta sanar da ni, amma tun da ba su ɗauke ni da muhimmanci ba, gaba ɗaya ni shirkin su ma na tattara na ajiye su guri guda gaba ɗaya.
Ita da mahaifiyarta. Wai ma, Suleiman, ya aka yi ka bar ta wai ta fita ta bar maka yaro? Kai ya za ka yi da yaro? In ka tashi tafiya sabgoginka ya za ka yi da yaro?
A'a, ga Sadiya, ai wannan yar uwata ce da ta zo take zama a gidan nan yanzu ita take renon yaron. To ai shi wannan yaron yanzu yadda yake son wannan ba ga yadda na karɓe shi ya gudu ya je wajen hannunta ba. Ai ya fi son wannan Sadiyar sama da mahaifiyarsa ma. Ya fi saba da ita, to kullum da shi take yi.
Shi yasa ai dole ne ita ma wato irin yanda aka yi mata ita ma haka za ta yi wa ɗanta.
To gashi nan dai.
Yanda mahaifiyarta ta tsallake ta bata tana karama, ita ma haka za ta dinga tsallakewa tana barin yaro.
To gashi nan dai. Gashi nan gani.
Yanzu shikenan yaro ya taso bai shaƙu da ita ba, ta ya za ya tausaya mata?
To ita kuma yana mai ruwata da wani shakuwa. Kai dai kawai dai ayi sabga.
Gaskiya dai wannan al'amarin dai shi yasa nake gaya maka malam, ka ƙaro aure kawai shi ne maganin wannan matsalolin gaba ɗaya gaskiya.
Ai ni abin da na fahimta kamar ƙara aure ba shine yake magance matsalar mutum ba. Na farko sai ka zauna ka ga to ga guda ɗaya nan ina ta fama da ita, ya za a yi ta hau daidai? In na je na ƙaro wata irin mai irin halinta ne kuma fa.
Ba zai yiwu ba. Ai Allah baya tara wa mutum abu iri ɗaya. Ai kaga an yi dama a dama da hagu, ai ba irin su ɗaya ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne ba? Don haka ka yi abin da kyakkyawan niyya, Allah sai ya taimake ka.
To zan yi wannan tunani insha Allah. Yanzu abin da za mu yi, mu je bari nuna maka bayan gidan da ragowar wajaje.
To mu je mu gani ai.
Ya kamata ka je gani. Eh.
Ka gani gida bai ƙare ka ƙaro wata shine za ka samu sassauci.
Amarya, amaryar TikTok, amaryar TikTok, amaryar TikTok.
Yawwa. To, duba, na ta gaya maka da baki ka ƙi yarda da ni.
To amma ai kin ce mun ya turo miki invoices ɗin abubuwan nan gaba ɗaya ko?
Ya tura min, amma ba daidai ba ne ba. Lissafin da muka da shi fa na 5,400,000 ne fa. Amma yanzu nan gaba ɗaya lissafin nawa ne? Gaba ɗaya da mun lissafi da na zauna na ƙirga komai. Miliyan 4 ya tashi fa da 'yan canji. Ha ba.
Masoyiya, yanzu kika fara kasuwanci, lissafi zai riga kuɓucewa is normal. Amma dai ki tsaya ki tantance abu, kar ki sa ni je wa mutum magana kuma lissafin ku ba haka yake ba, shine abin da ban so.
In fa ba kai masa ba zan mai magana, abokinka ne kai mishi magana.
Zan masa shikenan.
Kawai sai lissafi ya ƙwace mun, ina son kuɗi fa ni ma.
Zan masa. To zan masa, madam kasuwa.
Ina son kuɗi.
Ai, ke da wallahi ban zaci wannan golden din zai fi miki kyau.
Zan masa magana insha Allah. In Allah zan yi, zan yi.
Ka dai yi mishi. Dan Allah.
Ni wannan nake so.
Kai. Baki san kyau ba.
Bari dai zan yi.
Hajiya, da Allah nawa wannan yake?
Na'am. Eh, 38 ne kuma duka kuɗin su ɗaya. Amma duka sun yi kyau, duka za ku ɗauka biyu ko?
To, ni fa in a nawa ne fa na fi son ki ɗauki wannan golden ɗin saboda kayan ki duk akasari blue blue yayi yawa. Wannan golden ɗin zai fi miki kyau, ke kin fiye taurin kai.
Ni wannan nake so fa.
In sa muku baki. To maganar gaskiya kalar da ta zaɓa wancan bulun zai fi mata kyau.
To ai ni da a nawa saboda na ga ita black beauty ce, wannan zai fi mata kyau a nawa fa kenan.
To a dai ido irin na maza yadda muke kallon kala mu tunda dai dama da wannan, to in ta sa golden ai za ta yi duhu. Amma in ta sa wancan kalan at least yadda take baka chocolate kala it will match da wancan kalan.
Tun da kika ga yayi magana, ni ma wannan ɗin zan ɗauka.
Yawwa. To masoya, bari in je. Zan masa magana. In na masa magana insha Allah.
Ba za ku ɗauki mayafi ba?
A'a, wannan ma ya isa.
Sai an jima.
To sai an jima ku ko? Yawwa.
Sai an jima.
Ita kaɗai kawai?
Wannan ma ya
Ok, cash ne ko kuma kin zo da wannan ne? Ok, to bari in ɗauko.
Amarya, amaryar TikTok, amaryar TikTok, amaryar TikTok.
Dan Allah ki tsaya. Me haka ne? Me haka ne? Ha, wannan wani irin wulakanci ne. Ya za a ce tun ɗazu, tun inda na ɗauko ki a shop ɗinki, mun taho a mota kike mun wulakanci, ina ta miki magana kin yi banza da ni. Mun shigo gidan ma ban da mutuncin da zaki kalle ni ki saurare ni, wannan wani irin abu ne.
Ok, wulaƙanci ya wuce ni wanda kai mun? Ka gama kunce min zani a kasuwa, sai da muka shigo mota ko kuma muka zo gida ne sannan zaka nuna min ina da daraja?
Mene miki na kunce zani a kasuwa kuma?
Ok, baka san ma me ka mun ba. Yara sun zo siyayya a tamfa, ka wani washe baki kana ni, wannan kalan ne zai mi kyau, chocolate kalo, wani me business ɗinka da siyayyan a tamfar su ma? Me ma magana ka da aka saka baki a ciki?
Shagon matata ce.
Sun zo za su siyi abu, suna shawarwari da matata ta rasa ciniki. Na kalle ta nace mata a matsayin ki na mai chocolate kala, a tamfar da kika ɗauka zai yi matching da skin ɗinki. Shikenan kuma shikenan ni na yi laifi, ni ba zan yi miki abin arziki ba.
So kake yi fa in bar shagon nan, sai in ɗauki makullin shagon nan in baka ya koma hannunka. In ya so ka dinga zuwa sai ka dinga ga mata ga kalar skin ɗin su ga kuma kalar ɗin da su siya na atamfa. Abin da ya kamata kenan, shi abin da kake so kai sai ka bar shagon ka dawo nawa shagon.
Yanzu in tambaye ki, bayan na ce atamfan zai yi mata kyau ta ji daɗi, da ta zo za ta biya kuɗin atamfan, kin karɓi kuɗin?
Karɓi kuɗi, ai kuɗi na ne, kaya ne, dole in karɓi kuɗi.
Oh, ai da sai ki ce mata ba zan karɓi kuɗin ki ba. Mijina ya ce atamfan ya yi miki kyau saboda haka na fasa siyarwa. Sai da kika zira kuɗi a cikin aljihunki, a cikin jakakki, shine ni wato katanga daidai daɗin tsallakewa, zaki dawo ki ce zaki fighting ɗina back?
Ba wani fighting, ba wani fighting ɗinka.
Kasuwanci nake koya miki, ke sai kishin banza da wofi, maimakon ki nutsu ana ƙoƙarin auna miki kasuwa. Yanzu ba koya miki ne ba?
Oke, kasuwa ce ka je ka dinga taya 'yan mata gurgur gurgur sun fice, ka ɗauki kafa ka bi su, ka tafi karɓar nambar waya, har saurin fita kake kana na cewa in tafiya zan yi, ni na san nambar waya ka fita karɓa.
Fita da na yi waje?
Eh.
Ba a shagon na ba su ba?
To ai zuwa kai ka jira suka fito ka karɓi nambar waya, shine target ɗinka, shine reason ɗin da yasa ka fara ka riga ni fita. Ni ba na son irin haka, eh. Ka daina min irin haka. In kuma ni in haƙura in zauna ne in ban maka shagon, sai in haƙura in ban maka. Nan me zaka je ka dinga taya 'yan mata a gabana kana na chocolate kalo waye kala waye kaza?
Gaskiya gaskiya wannan kishin naki Allah dai ya dube ki, ki daina wannan abu.
Ba zan daina ba.
A gaban ki?
Ba zan daina ba.
Na yi miki ciniki a shago?
Na sa kai min ciniki ne, na sa kai min ciniki.
Kuma daga cewa yarinya chocolate kala? Allah mai iko. To in na ce mata chocolate kalan zane ne zaki yi? Ko ba chocolate kalan ba ce ƙarya na yi? Daga yabo kuma shikenan sai ka taimaka mutum ya samu kuɗin kasuwa, kuma shikenan na zama abin raini kenan da zaki ina ma magana da ki miƙe ki tafi ki ƙyale ni. Wannan sai ka ce auren zobe? Kuma ina yi miki magana saboda kin raina ni sai ki tafi? Eh?
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.